Wata budurwa ta bayyana cewa ko da aure ko ba aure, nan da shekara 2 sai ta samu juna biyu. Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a tashar tamu ta Jaridar Hausa TV. Kada dai ku manta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. Ana wata ga wata babbar magana, ko da aure ko ba aure sai na haihu nan da shekara 3. Budurwa ta ɗauki hanyar yin cikin shege. A yanzu lokaci ne da mata da maza ba su damu da bayyana niyyarsu ko kuma bayyana cewa su mazinata ba ne, domin kuwa wannan fitacciyar jarumar ta kudancin Najeriya ta bayyana cewa nan da wani lokaci, ko da aure ko babu, sai ta haihu. Ta sanar da cewa a yanzu haka akwai wanda ya nemi aurenta, amma idan har bata aure shi ba, nan da shekara 3 sai ta haihu ko ma ta halin kakane. Tsohuwar jarumar wasan kwaikwayon Najeriya na Big Brother Naija, Ehem Pace Uloma, wacce aka fi sani da Ifu Ennada, ta bayyana cewa nan da shekara 3 za ta haihu ko da aure ko babu aure. Budurwar 'yar asalin jihar Abia, wacce ta fara tunanin yin auren kwanan nan, ta ce ta fi son maza masu shekaru akan samari. Ifu, wacce ta bayyana cewa har yanzu babu wanda ya taɓa kwanciya da ita, ta ce nan da shekara 3 zan haihu, mace ko namiji ko ma tagwaye ne, kuma zan yi haka ko da aure ko babu. Ina da mutumin da ya nemi aure na, muna soyayya shekaru da dama kuma ya girme ni sosai. Na fi son tsofaffin mutane saboda sun fi samarin sanin abin da suke yi. Samari waɗanda suke da irin shekaru na sun fi gane riƙe waya iPhone, ɗaukar bidiyo a sanya shafukan sadarwa da sauransu, a cewar Ifu. A ɗaya ɓangaren kuma, jaridar 24 Daily Post ta kawo muku labarin fitacciyar mawaƙiyar nan ta kudancin Najeriya, wato Tiwa Savage, wata ta ce za ta ɗauki bidiyon waƙar ta tsirara nan gaba. Mawaƙiyar ta bayyana haka ne inda ta ce a yanzu bata san wani irin salo za ta zo da shi ba da zai taimaka mata ta ƙara samun mabiya a shafukan sada zumunta masoya waƙoƙinta. Kada dai kuma ta ku ci gaba da bibiyar tashar Jaridar Hausa a koda yaushe, sannan ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. Tashar Jaridar Hausa ta ku ce.